إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda da ni'imarsa da kuma falalarsa da rahamarsa ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka. Ba don komai ba sai don tunatar da junanmu kan wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane mu, mu hannu da waɗannan al'amari, sa'annan kuma da abubuwan da ya umurce mu, ya ba mu ikon umurtuwa da yin aiki da abin da ya umurce mu ɗin. Na biyu, ina godiya ma shi mai masauki wanda ta sanadiyarsa ne zan iya cewa na iso wannan, Dr. Babayo Jalo Daudu kenan. A sati 2 ko 3 zan iya cewa muka yi maganar. To yaya yake a gare mu, dole kawai ya sa sai na amsa gayyatar. To haka dai Allah da ikonsa na amsa ɗin, kuma gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu. Na uku, muna gode masu al'umma waɗanda suka zo nan. Ni ba wai don laccar da zan yi ba, sai kawai don wato haɗuwa da bayin Allah wanda ban san su ba, ban zan san su sanadiyar addini ko na san su sanadiyar wannan addini, ba ƙaramin lamari ba ne. Na huɗu, kila za a tsammanin tun da baƙo ne ya zo, ya zo da wani abu daban, ba wani abu da na zo da shi sabo, illa iyaka ma kibiya ce kawai. In an yi harbi cikin mutane wanda ta kama, to shi ta kama, ba wai kila don ya yi laifi ba ko kuma don ya fi wani ba. Haka dai kawai Allah ya kaddara cewa shi za ta harba. To an yi harbin cikin wannan lokaci kuma kibiyar ne ta harba, ba don na fi kowa ba, ba kuma don na kai ma cewa in zo in tsaya in yi waɗannan maganganu ɗin ba, sai dai don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Abinda muke nema a wajen al'umma, wanda na sani ko ban nema ba za a taimake ni da shi, shine kuskure yana iya faruwa daga kowaye, sannan daidai yana iya faruwa daga wanda Allah ya masa muwafaka ya daidai. To idan an samu kuskure cikin abubuwa, to sai a yi haƙuri a gyara mana. Idan kuma mun yi daidai, to mu tarayya cikin lada ɗin. Ubangiji Allah ya taimake mu. To banda wannan shine laccar an mata suna da illolin zunubi a rayuwa. Wannan shine taken lacca ɗin. To dole a nan abubuwa guda uku za su iya haɗuwa a yadda dai na shirya abin. To amma yadda na iso nan sai aka ce mun gaba ɗaya lokacin ba zai wuce awa ɗaya ba, saboda kuma wasu mutane suna da wasu haƙoƙi wadda ya kamata a saurare su ko kuma a tashi a wannan lokacin. Don haka gaɓoɓin da za mu yi magana a kan shi ne ba za su ɗauki dogon bayanai ba akan gaɓoɓin, don suna da dama. Akwai buƙatar mu fito da illar zunubi.
Wanda cikin abin da muka yi jotin ɗin za su kai kamar 30. To sannan kuma bayan mun yi wannan, dole kuma mu gaya wa mutane menene mafita, domin duk inda ka gamu da illa, to ya kamata a ce an samu abin da zai yi maganin illar. Su ma wannan ɗin ba za su kasa kusan guda 40 ba mafitar. To duk wannan kaga a wannan haɗuwar kenan ake son a yi su. Kuma tsakani da Allah na yi rubutu amma na bar shi yanzu a inda na sauka saboda babu lokaci. Shi yasa ne jotin ɗin wasu abubuwa kawai su ne zan yi magana a kansu saboda babu lokaci. Na yi magana da liman, ya ce mun awa ɗaya ne. Wasu 'yan kasuwa, wasu sun wuni a ofis. To saboda haka akwai buƙatar a sallame mutane da wuri, wannan kuma daidai ne. To yanzu laccar za ta kasu kashi biyu zuwa uku. Abu na farko shine illar zunubin, abu na biyu mafita. To sa'an nan kafin su ya kamata mu kalli musulunci a matsayin wata ni'ima, domin musuluncin nan ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade ta ya kuma turo mu wannan al'umma ne. Wannan ni'imar ba ni'ima ce ta cin abinci ko ta sutura ko ta gida ko ta mota ko ta kuɗi, waɗanda koma wacce ce daga cikin ni'imomi da ɗan adam yake alfahari da ita zai batta a nan. Ni'imar musulunci tafiya ake da ita. Hasali ma duk rayuwar da musulunci ya baka a wannan na jin daɗi za a iya kiranta da somin taɓi ne. Ni'imar tana can, domin Ubangiji ya ce rayuwa tana lahira, rayuwar da ba ta da cikas, ba ta da matsaloli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara musulunci a wurare daban-daban cikin ayoyi iri daban-daban a matsayin wato ni'ima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani yana cewa wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yayi, ku tuna ni'imar da na yi akan ku da kafin musuluncin rayuwa ce wacce ake yin ta hargitsatsiyar rayuwa, rayuwa ce wacce ake yin ta ba ta da makama, ba ta da matsaya, ba ta da kima, ba ta da wani tsari tabbatacce, babu wani abin da yake tafiya akan daidai. Wato rayuwa ce ta mugunta, rayuwa ce ta hasada, rayuwa ce ta ƙiyayya, rayuwa ce ta a ƙwace kayanka, rayuwa ce ta mai ƙarfi ya rayu akan mai rauni. Haka dai aka rayu cikin waccar jahiliyar. Allah ya kawo musulunci ya ce kowane ma'abocin haƙƙi a tsare masa haƙƙinsa, kowane ma'abocin rauni a ƙarfafa shi, kowane ma'abocin da ya kasa a ɗaga shi. Saboda wannan ita ce ‘yan uwantaka. Shi yasa Allah ya ce ku tuna ni'imar da ne akan ku da kun zama abokan gaba, amma kuna gab da ku fada cikin wuta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance a bakin rami na gabar wuta, saura kaɗan ku fada. Fa an qazakum minha, Ubangiji ya ce sai na tsamar da ku da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da zuwan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya ce sai na tsamar da ku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari da ni'imar Allah, da ni'imar wannan addinin, kuka zamanto 'yan uwan juna, wanda wani bai son ya zalunci wani, wani bai son ya cuci wani. Allah ya mana wannan ni'ima ta hanyar addini. Wannan ni'imar ba ta kuɗi ba ce, ni'ima ce ta musulunci. A wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin wato Suratul Ma'ida yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace a yau na cika muku wannan addinin, ba ku buƙatar komai, da kasuwanci, da siyasa, da mulki, da ya za ku, da auratayya, da mu'amalar ku duk gaba ɗaya na kammala ta, ba ku buƙatar komai. Don haka musulunci ni'ima ce shimfiɗaɗɗiya.
Wanda ta shiga ko'ina a cikin rayuwar ɗan adam. Su Allah Tabaraka wa ta'ala ce na kammala muku ita, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata a kanku. Wannan ni'imar malamai sun ce ta musulunci ce, ba wata ni'ima ba ce ta daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambata a wani guri har yanzu yana bayyana cewa a kissar Annabi Musa alaihi salam, yayin da Annabi Musa matsala ta faru da shi da Fir'auna da mutanensa, tsautsayi ya zo ya faru, aka samu kisa. Annabi Musa ya fice daga Misra ya fuskanci Madiyana. A kan hanyarsa Ubangiji ya shirya da shi wajen dawowa zuwa ga Fir'auna, aka aiko shi. Lokacin da ya isa majalisar Fir'auna zai isar da saƙon Ubangiji, Fir'auna yake ce masa, ba kai ne nan muka rene ka ba, alam nurabbika fina walidan, ba kai muka rene ka ɗan ƙanƙani ba a nan kana yaro jariri. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina, ka zauna a cikinmu min umrika sinin, wasu 'yan shekaru daga rayuwarka ka zauna a nan, nan muka rene ka, ran muka ma komai, yanzu ka dawo ka ce mana kai ne manzo. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa ta harshen abin da Fir'auna ya faɗi, ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ka aikata wasu irin aikace-aikacen da ka aikata a nan. Saboda Annabi Musa matsala ta faru, ya yi ma wani mutum rankwashi daga cikin ƙabilar Fir'auna Kibɗawa wadda ya mutu, aka nemi Annabi Musa don abu na ɗinsa. Shi yasa yanzu Fir'auna yake goranta masa. Mahallin shahid shine ba matsalar kissar muke so mu kawo ba, a'a, muna son mu kawo mahallin addini cewa ni'ima ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa ya ce, na aikata abin da duk ka faɗa, amma wa ana min ad-dalil fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi Musa ya ce na aikata hakan, amma Allah ya mayar da ni manzo a yanzu, ya aiko ni. Kuma abin da nake so in tabbatar maka Fir'aun, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wannan shine Annabi Musa ya ce ma Fir'auna, waccar ita ce ni'imar da Allah ya mun, ni'imar annabta, ni'imar addini da Allah ya ba ma wato Annabi Musa alaihi salam. Ya ce waccar ita ce ni'ima. Idan muka shiga suratu Safat za mu ga yadda Allah yake ba da labarin 'yan aljanna da 'yan wuta a lokacin da hira take kasancewa a cikin gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan kissar. Jama'a, yadda muka haɗu a wannan guri, in Allah ya kai mu aljanna za a yi wannan zancen. Wannan zancen sai an yi shi cewa tare da cewa ni ban san sunan anguwan nan ba, amma dai na san za ku ba da labari in mun haɗu a aljanna ɗin insha Allah. In mun haɗu a can za a ce to ai ka taɓa zuwa wuri kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Insha Allah za a yi wannan a aljanna, muna da tsammanin haka. To a wannan lokaci inda Allah yake son ko bayyana mana haka cewa 'yan aljanna za su zamanto suna tambayan juna, suna taɗi a tsakaninsu. Yadda ka zauna kana da makwabci a nan, kana da makwabci a ofis, kana da makwabci a ina, kana da aboki watakila na mu'amalar kasuwanci ko na wani abu, amma dai bai yarda ya yi imani da Allah ba. To za ku tada wannan zancen a lahira a cikin gidan aljanna. Ubangiji ya ce za ka ji inni kana li qarin, wani zai ce ina da aboki, abokin nan nayi nayi da shi ya imani da Allah, nayi nayi da shi ya aiki da Allah, ya ƙi. Ɗaya daga cikin zai ce ko za mu iya ganin sa a yanzu, ko za mu nemi a ina yake, tunda ai ba wanda Allah zai tada alkiyama a manta da shi, sai ya shiga wuta ko sai ya shiga aljanna, dole ɗayan biyu sai ya faru. Saboda haka zai ce to mu leƙa mana a aljanna dai an bincika kaf mutumin nan baya nan, saboda haka to yanzu yana ina? Dole ɗayan biyu ne, yana wuta kenan. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, za su leƙa a wannan lokacin za su hange shi cikin tsakiyar jahannama yana iyo a ciki. Shine ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai yi magana da shi yana wuta. Wannan ja'is ne a wajen malamai, sun ce za ka iya magana da mutumin da yake wuta kana aljanna.
Za ma ka gan shi ƙiriƙiri. Saboda haka za su yi magana zai gan shi, sai ya ce masa walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ba dan ni'imar Ubangiji ba, wannan ita ce mahallin shahid namu, ba dan wannan addinin da Allah ya bani ba na rayu a kansa, da na kasance cikin waɗanda za mu halarci wannan wutar tare da kai. Amma yanzu saboda na yi imani, na yarda da wannan, to shi yasa ya zamanto masaukin ba ɗaya ba. Hakanan kuma Suratul Hijr ta bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hadisi a ƙarƙashin wannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo da wani mutum da bai da imani ranar tashin alkiyama, amma a rayuwarsu ta duniya ya taimaki fakiri, ya ciyar da fakiri, kila ya saya ma wani marar lafiya magani, ya yi masa jinya, ya ba shi wurin zama da dai sauran duka wasu al'amura da ka sani, ya taimaka masa. Waɗannan ayyuka ayyuka ne masu kyau. Za a zo da shi a nuna masa ga kyawawan ayyuka da ka aikata, amma za a ce masa ina musulunci da shi ne kamata a maka sakamako. Babu shakka ciyarwa abu ne mai kyau, Ƙur'ani ya yi gayyata a haka, taimakon gajiyayye Ƙur'ani ya yi gayyaci masu imani da haka, kyautata mu wanda ba shi da shi Allah ya kira mutane su yi wannan. Yanzu duk gashi ka aikata ayyuka masu kyau, amma ina musuluncin da za mu dogara da shi mu maka hukunci don ka shiga aljanna? Zai ce masa ban zo da musulunci ba, saboda ban yi shi ba, ban yi shi ba a duniya. Shine lokacin Annabi ya karanta rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai ce da musuluncin za mu yi sakamako, yanzu tunda baka da shi babu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai zamanto watsatsen abu ne kawai. Shi yasa Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni'imar Ubangijinka to ka zanta da ita. Jama'a, cikin waɗannan ayoyi mun fahimci cewa musuluncin nan ni'ima ce. Yanzu wannan haɗuwar da aka yi saboda ni'imar musulunci ya sa kowa ya shiru tsit. Wataƙila inda taron ba na musuluncin ba ne da kowa yana harkarsa. Musulunci da ni'imarsa ya sa kowa ya yi shiru. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi duk wanda ya tako ya zo nan daga gidansa da ya fito don ya fa'idantu da ilimi ko da wani abun da za a gaya masa, manzo Allah ya ce tururuwa a ɗaki a raminta tana masa salati. Wace irin daraja ce wannan? Kifi a ruwa baka fa gan shi ba, amma Allah ya lizimta masa ga wani bawa can ya fita don ya samu wani ilimi na addini, don ya samu wata fa'ida daga cikin abin da muka aiko manzanmu da shi. So ka yi masa salati kai kifi a ruwa. Idan banda wannan addini ina za ka samu wannan ni'imar? Sannan kuma a nan yanzu yadda ake, ko ka gani ko baka gani ba, ko kana ji ko baka ji, abinda Annabi ya ce shine kana zaune kan fiffiken mala'ika. Wala Allah inda zai kada da kai, ka san inda za a tafi aiko? Ha, mala'ika ya tashi da kai kan a wajen karatu nan, ai a wajen karatu ina za a je da kai? Ai aljanna ce insha Allah. Malamai suka ce saboda yarda da abinda wannan addinin yake, shi yasa aka sa mala'iku su maka wannan shimfiɗa. Ni'ima ce. Sannan yanzu kowa da ya taso ya zo nan, da wanda zukatansu suke tare da mu ba su zo ba, musulunci sai da ya ba su lada. Wanda ya taso yanzu ya zo, banda sallah da kai daraja 27 da za a baka ko 25 da darajar da za a baka, sai an rubuta maka kyakkyawa na takun da kai ɗaya, sai an kankare maka mummuna ɗaya na abin da ka aikata mummuna, sai kuma an ɗaga maka daraja guda da wannan tafiyar da kai. Sannan waɗanda ba su zo ba, manzo Allah ba da labari an tafi wani yaƙi, ya ce wasu mutane suna can a Madina suna zaune ba su fito ba, ba abin da ya hana su fitowa illa uzuri, ba su samu sun fito ba, amma saboda zukatansu suna tare da mu, ba za ku shiga wani kwari ba, ba za ku taka wata ƙaya ba, ba za ku shiga wani zafin rana ba da wani kwazazzabai, face sai an rubuta musu lada irin yadda aka ba ku dan niyyarsu. Yanzu kaga kenan har waɗanda ba su zo ba zuciyarsu tana tare da mu a nan, to wannan ladan sai ya riske su.
In banda addini, waye zai maka wannan irin ni'ima? To ya jama'a, idan musuluncin nan haka yake, to lalle wajibi ne ai riko da shi iyakar riko. Ni'ima ce, ba sarwa madiya ba ce, ma'ana ba dukiya ce, ba abinci ne wanda ake ci a kasayar da shi, tufa ce ake sawa a tsufar da ita da sauran wasu al'amura ba. A'a, ko kaɗan. Wato ni'ima ce ta tutur da'iman wadda take kai ɗan adam zuwa ga aljanna. Ku yi haƙuri, zan sa glass, ba na ado ba ne, na karatu ne yawa, saboda ba ni gani sosai sai na sa. To wannan musulunci shine ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala wato yayi mana. Zunubi, kamar yadda laccar take da take, zunubi wani abu ne wadda illarsa ta fara bayyanuwa tun daga kan babanmu Annabi Adam alaihi salam. Aljanna gida ce na ni'ima, tare da cewa duk malamai sun yi saɓani akan cewa shin kam aljannar da Allah ya ce ya fitar da Annabi Adamu zuwa wannan duniyar, aljanna ce wacce Allah ya yi tanadin in kai aiki nagari za ka koma cikinta, ko wata aljanna ce ta daban? A barwa malamai wannan saɓanin, ko ba shi muke so mu kawo ba. Mu abin da muke so mu kawo shine me ya fitar da Annabi Adam a cikin gidan aljanna, tunda Ubangiji ya ce masa inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. Wato a cikin wannan aljanna Allah ta ju'a, ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, ba za ka tsiraita ba. Wato duk abin da kake buƙata mun yi ma. Nassin Qur'ani ya ce fakula minha haisu shi'tuma, ku ci daga aljannan nan duk ta inda kuke so, duk abin da kuka ga dama ku ci ta inda kuka ga dama, illa abu ɗaya, wala taqrabu hazihi shajara, kar ku kusanci wannan itaciyar. Nassin Qur'ani ya bayyana wannan, kuma kowa ya sha jin wannan da wannan al'amura ɗin ya sha jin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana annabi wannan, ya hana Annabi Adamu wannan, amma duk sauran abubuwa a aljanna Allah sai ya halatta mishi, ya ce ya yi amfani da shi. To me ya jawo fitan Annabi Adam? Tunda a can Allah ya gaya masa cewa Allah ta ju'a, ba za ka sha yunwa ba, wala ta'ara, ba za ka tsiraita ba a cikin gidan aljanna. A wani gurin an ƙara da cewa ba za ka wahala ba, babu wahala, babu yunwa, babu ishirwa, babu tsiraita, duk abin da kake buƙata mun maka a cikin gidan. Zunubi ya sa Annabi Adam ya fita daga ciki. Wannan illa ce ta farko. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Ubangiji ya ce Annabi Adam ya saba min, ya saba ma ubangijinsa saboda umarni da na bayas. Yanzu an samu sabawa. Kalmar asa tana nufin, wa asa Adam tana nufin zunubi. So Annabi Adam ya yi wani laifi na aibi wanda Allah ya hana, kuma zunubin nan sau ɗaya Annabi Adam ya aikata shi. Wannan itaciya da aka hana shi ba maimaita shi ba, sau ɗaya. Yanzu idan za mu tambayi kanmu, sau nawa muke zunubi? Sau ɗaya. Ku ga kissar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faru a Uhud, wanda an kashe sahabbai da yawa a wannan gurin. Su ma fa saɓon lokaci ɗaya suka yi. Kawai abin da Annabi ya ce musu, ku zauna a wannan gurin, ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, ku zauna kar ku saba. Amma minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu son duniya, akwai masu son lahira. Amma da suka yi haka din, sai ga abin da ya zo ya faru. Annabi Adam alaihi salam ya yi wannan abin, Ubangiji ya fitar da shi daga aljanna, ya jefo shi wannan duniya. Gida ne na wahala, gida ne sai ya nemi abinci, sai ya taɓuka wasu ayyuka, can kuma ci ake, sha ake, sutura ake musu, ba tsiraici, babu yunwa, babu ishirwa. Ku dubi yadda illar zunubi ta sa Annabi Adam yanzu ya wahala. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa fagawa, wasu ka ce ya halaka, wasu suka ce ya sha wahala, saboda sai an noma, sai an nema, sai an sha rana. Da kansa yake cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Ya Ubangiji, mun zalunci kanmu da kanmu. Saboda me? Muna gidan ni'ima, muna gidan rahama, muna ci muna sha, ba mu da wahala, ba mu da komai. Yanzu mun fito daga gidan, an fitar da mu. Idan baka ji tausayin mu ba ya Allah, baka gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu zamanto daga cikin masu asara, za mu zamanto masu taɓewa. Ko daga nan ya bayyana mana a fili cewa illar zunubi, wala Allah idza arada Allahu shay'an tahayya as-sabab. Idan Allah yana nufin wani abu, yakan tanadi sabuba. Sabuban kuwa shine Allah yana nufin a nan doron wannan ƙasa ɗin za a haife mu, shi yasa babanmu ya aikata wannan aiki bisa ƙudurar Ubangiji, domin a sauko a hayayyafa, a jarrabi mutane za su karɓi umarni daga Allah kuma su hannu daga hannuwar Allah da ya hana su, domin an hana babanku kuma kun ga ya samu kuskure a lokaci ɗaya, amma ga abin da ya faru. Wani darasi za mu ɗauka a cikin wannan? Dole mu ɗauki darasi a kai. Ashe zunubi, har annabi da Allah ya naɗa shi annabi, zunubi zai iya masa illa ya sa shi cikin wahala. Ina gare ni ne tukururu, ina gare ka kai. Idan zunubi ya sabbaba ma Annabi Adamu wahala, to ina ga abin da ya faru. Banda wannan, dukkan annabawa, shi karan kansa Iblis, abin da ya sa aka kore shi a wannan gurin zunubi, illar zunubi ta fito da shi. Za mu ga cewa mutanen Lut, abin da ya sa aka yi musu wancan abin, illar zunubi ne ta faru da su. Saboda haka suka zamanto cikin irin wannan mummunar musifa ta Allah ya ɗaga garin ya kifar da shi saboda ana Lut. Yanzu jama'a, cikin wannan al'ummar ana yin ludu ko ba a yi? To idan ana yi, haƙurin Ubangiji kenan. Ku dubi Samudawa, zunubi ya sa Allah ya mayar da su, ya kawo musu tsawa, ya dirkakar da su, aka halakar da su saboda zunubi. Idan aka dubi mutanen abin nan Hud, Adawa, iska Ubangiji Allah ya turo musu, iska ta zo ta halakar da su saboda me? Zunubansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da misalai iri daban-daban a cikin Alƙur'ani na zunubai. Shi yasa Ubangiji ya ce fa kullan akhazna bi zambi, kowanne mun kama shi ko mun kama su da zunubansu. Daga cikinsu man aghraqna, akwai wanda dulmiyar da su muka a cikin ruwa, irin mutanen Nuhu alaihi salam. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai waɗanda mun shafe su ne da ƙasa, haka muka sa ƙasa ta kama su, irin su Ƙaruna da dai sauran ire-irensu. Ƙasa aka ce ta buɗe kuma su faɗa a ciki. Hakan kuma Allah ya mai wani hadisi annabi yana cewa ya tajaljal fil ard, har yanzu yana nan yana ta tafiya a cikin ƙasa, har yanzu nan jan Ƙaruna ake kai. Fa kasabna bihi wa bidarihi, hatta gidan da Ƙaruna ya rayu saboda zunubinsa Allah ya ce gidan ma ya bi shi, gidan ma ya bi Ƙaruna, ba mu yarda a bar gidan ba, da dukiyar shi da komai duk aka tafiyar da su. Ka dubi yadda Allah ya ma Fir'aun, ya dulmiyar da shi. Duka waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarinsu cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban saboda zunubi. Abin tausayi ga ɗan adam wanda yake musulmi yake ganganta aikin zunubi a wannan lokacin, da gangan wani yake aikata aikin zunubi. Kamar za mu iya cewa yanzu mutumin da ya yi zina ya ce bai san laifin zina ba a wannan al'ummar. Yanzu mutumin da yake luwaɗi ya ce bai san illar luwaɗi ba. Mutumin da yake kashe rai ya ce bai sani ba. Ka dubi yadda zunubai yanzu suka mamaye al'umma. Akan kwanan awu mutanen Annabi Shu'aibu Allah ya halaka su. Kwanon awu, auful kaila wal mizan wala tabkhasu nasa ashiya'ahum. Ubangiji ya ce ku cika kwanon awu. Akan wannan aka yi ta ja'in ja da su, suka zo suna kafa ma Annabi Shu'aibu dalili. Ya Shu'aibu, a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u innaka la antal halimur rashid. Yace ya kai Shu'aibu, Yanzu 'yan salloli da kake yi su ne suke umurtanka kana cewa mu daina abin da muka ga dama, ko kuma dai kai za ka gaya mana yadda muke da kuɗinmu. Har yanzu a cikin wannan al'ummar akwai mutanen da suke kama da mutanen Annabi Shu'aib. Yanzu wani idan ka zo kai masa magana akan kuɗinsa zai ce kuɗina ne, ya kake so? Ni da kuɗina ma sai an gaya mun yadda zan yi. Mutanen Shu'aib ma haka suka faɗa ai. Shi ko musulunci dama idan ya zo ya same ka da kuɗinka za ka sa ka sai riga, ka ga mallakar ka ce. Amma musulunci zai ce in ka zo sawa ga yadda za ka sa, kayanka ne amma dole sai ya shiga ciki. In dai kana da imani dole ka masa biyayya. Za ka sai takalmi da hannunka da kuɗinka, amma in ka zo sawa dole a ce ga yadda za a yi. Tuwo idan ka zo ka dafa za ka ci, naka ne, kuɗinka ne, kai ka nemo. Amma musulunci zai ce ci da dama, yi basmala, ci abin da yake gabanka. Haka shari'ar take. Saba wannan shine zunubi, saba wannan shine laifin. Saboda haka duk mutanen Annabi Shu'aibu yadda Allah ya mayar da su, aka mayar da su da haka, da illar zunubi. To jama'a, na san cewa ba mu da lokaci mai yawa. Idan Allah ya halakar da qaumu Lut, ya halakar da Samud, ya halakar da Adawa, ya halakar da mutanen Fir'aun, ya halakar da sauran duk waɗanda Alƙur'ani ya ba da labarinsu, saboda maganinsu halakarwa idan sun yi zunubi. To amma mu a wannan al'umma, annabi ya yi addu'a. Duk abin da muke yi an ce a bar kowa ya je ya samu Ubangiji a can. Saboda haka yanzu da za a kifar da mutane da zunubin da aka yi, da tuntuni ai ba duniyar ma gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba, cewa za a yi ba duniya ma gaba ɗaya. Saboda babu inda za ka shiga ka samu ba a zunuban. Yanzu nau'o'in zunuban ma kullum sabanta su ake, saboda shaiɗan ya shigo cikin al'umma. Zunuban ma wasu sai kaga kawai sababbi ne. Kwanan nan nake ji a rediyo wani yana magana, an samu wani yana luɗu da mijin yarsa, yana luɗu da mijin yarsa kuma akan gadon auren yarsa. Wani irin abu ne, wace irin musifa ce wannan? Sannan yar ta zo ta same shi yana luɗu da mijinta, ta yi kuka, ta yi kuka. Mijin ya ce ai dan wannan alfarmar aka bani ke, saboda babanki ya rinka samun dama yana luɗu da ni, shi yasa ni kuma aka aurar mun da ke. Kamar ma ke yanzu biyan bashi ne. La hawla wala quwwata illa billah. Ka dubi wannan al'amari, wace irin musifa ce al'ummar nan ta fada a ciki. Zunubi iri daban-daban, nau'i nau'i, haka suke fitowa yanzu a cikin al'umma. To jama'a, idan haka ne, ta yaya za a yi mu ji daɗin arziki? Ta yaya za a yi mu samu rayuwa mai kyau? Ta yaya za a yi? A gurguje malamai sun lissafa wasu abubuwa. Usaimin ya yi maganganu, Ibn al-Qayyim ya yi maganganu akan wasu al'amura da suka shafi zunubai. Tunda ba za a halakar da wannan al'umma ɗin ba, to ga illolin da za su samu masu zunubi. Idan za ka rubuta suka rubuta, illoli ne waɗanda malamai suka fitar da su. Illa ta farko suka ce ƙillatu tawfiq wa khifa'ul haqqi alal asi. Abu na farko da zai samu mutumin da yake aikata aikin zunubi, yana da wuya ya rinka samun muwafaka a wajen Ubangiji da dukkan abin da ya sa a gabansa. Malamai suka ce in ko ya samu muwafaka to istidraji ne. Idan kaga kana zunubi kuma kana cimma burinka, to Allah akwai tarkon da ya ma a gaba, za ka shiga ciki. Amma Allah baya ba da muwafaka akan zunubi, baya ba wa mutum muwafaka. Illar farko shine za ka samu rashin ƙarancin wato samun muwafaka, ko addu'a ka yi da wuya, abin da ka sa a gaba da wuya. In ko kaga kana cin maburinka a muwafakar da kake, kana zunubi, manya-manyan kaba'iran nan ba kuskure ba, kana aikata su kuma kana samun muwafaka, to istidraji ne. A ƙarƙashin wannan shine gaskiya za ta ɓuya maka a rayuwarka. Duk inda aka bi da wuya a same ka da gaskiya. Gaskiya za ta rinka ɓuya a cikin al'amuranka. Ma'ana duk abin da ka aikata, in an zo ana neman gaskiya ba za a same ta ba.
Za ka iya samun matsaloli cikin wannan al'amari. Abu na biyu da zai samu mutum idan yana aikata aikin zunubi, fasadul qalbi, wato shine zuciya za ta ɓaci. Ma'ana ɓacin zuciya shine ba za ka iya tuna aikin alheri ba, ba za ta ja ka zuwa ga aikin alheri ba, domin babu kafa wacce Allah yake toshe ta ɗan adam ya yi asara kamar zuciya. Shi yasa da Allah ya tashi hukunta kafirai da musu abin da ba yadda za a yi alheri ko wani abu ya shigo cikin zuciyarsu, sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim. Allah ya rufi akan zuciyarsu, wa ala sam'ihim, ya rufi akan jinsu, wa ala absarihim, ya rufi kuma akan ganinsu. Kafafen nan guda uku su ne mafiya alheri a jikin ɗan adam. Ma'ana zuciya da ita ake tuna aikin alheri, ido da shi ake kallon ayoyin Ubangiji, sannan kunnuwa da su ake jin maganganun Allah. Duk abin da zai afku da hatsari ya zama maka wa'azi, da ido ake ganinsa. Duk abin da zai maka amfani zuciya ko gabbai su yi biyayya, da zuciya ake tuno shi. An kalle shi sai zuciya ta sawwara girman al'amari, sai ya zamanto ka samu shirya. Daga nan kuma gabbai za su bi. To sai Ubangiji ya ce waɗanda duk zunubi ya taru a zukatansu, to zuciyar za ta ɓaci, sannan za ta yi duhu, sannan haskenta na karɓan gaskiya zai bushe, haskenta na samun saƙo daga wajen Ubangiji zai zube. Saboda wannan saƙo na Alƙur'ani da yake isarwa, in babu hasken Ubangiji a cikin zuciyarka ba zai shiga zuciyar ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku da zunubi ke fararwa shine hirmanul ilmi. Illar zunubi idan ta samu a zuciya ko a jikin ɗan adam, to zai zamanto za a haramta masa samun ilimi. In dai ilimi ne, to zai zamanto za a haramta masa. Wannan ko yana faruwa hatta a makaranti. Hatta a makaranti za ka ga yara da yawa abin da yake kayar da su ba rashin ƙwaƙwalwa ba ne asali, zunubai sun toshe kwakwale ne. Saboda zunubi baya barin ilimi ya shiga. Kamar yadda Imamu Shafi'i ya yi ƙara a wajen malaminsa, yana kaiwa ƙarar yadda haddarsa ta zube, karatun shi ya lalace, ko ya kasa tunowa abin da ya haddace. Malaminsa yake cewa fa inna ilman lahi nurun, ai ilmi da ka sani Allah yake bayarwa haske ne na Ubangiji, wa nurun lahi la yuhuda li'asi, kuma hasken Ubangiji baya bawa masu sabo, baya bawa masu sabo. Ɗaya daga cikin abin da zai samu mai zunubi shine a haramta masa ilmi. Banda wannan a ƙarƙashinsa akwai hirmanur rizik, za a haramta masa arziki. Saboda me? Dan aikin sabo da yake aikatawa. Abu na huɗu da zai same shi shine wahshatun yajidu al'asi. Wahsha, malamai sun yi ta maganganu akan kalmar wahsha. Alwahsha, wasu su ce alfaqr, wasu su ce alkhawf, wasu su ce rashin tattaruwan al'amura, ma'ana al'amarinsa zai zama a watse, ko kuma talaucin, ko kuma ma tsoron. Domin ai duk mutumin da zai yi zunubi to yana da tsoro, ko da ko ya nuna jarumta. Yanzu misali, mutum ya yi zina da wata mata, to ko ɗaukanta da zai yi ko zuwa gidanta da zai yi, yana zuwa ne a tsorace kuma a ɓoye. Saɓanin ka ɗauko matarka, wanda duk an san abin da za ka yi. In ka nemi aure kowa san abin da za ka yi, ba wanda bai sani ba. Ko akwai wanda bai sani ba? Kowa ya san abin da za yi. In an ce an baka mata an kulla aure, an san abin da za ka yi, ba sai ka gaya wa mutane ba. Kuma a hakan ɗin addu'a ake ma. Saboda me? Saboda halal ne, ba da matsala, halal ne. Sai ka ga mutane suna ta addu'a, kuma kai karan kanka ma bayan saduwar fa an samu ciki an yi komai, kai za ka je ka rinka gaya wa babanta cewa an samu juna, rashin lafiyar nan kana tsammanin juna ne. Kuma in ta haihu su kawo ma shinkafa da waye, ka ƙara ƙarfi je kai ta yi. Ko dai ba haka ake ba ne? Saboda halal ne. To amma haram, in za ka ɗauki mace ka kai ta inda ba nan ba, a tsorace kake kuma a ɓoye kake. Saboda haka dole za ka samu waɗannan al'amura. Sannan waɗanda suke kallon sa kulu wofantuwa shine wahsha, suna kallon sa a matsayin cewa wanda duk ya afka cikin zunubi To Ubangiji ya wofantar da shi, ba ruwansa da shi. Ma'ana bai da wata alaƙa tsakaninsa da Allah ta gari. Allah ya wofantar da shi, ya jefar da shi, ya mayar da shi kawai ba komai ba ne. Saboda haka shi yasa ya shiga wannan. Abu na biyar da zai faru shine ta'asiru umuri. Dukkan mutumin da yake tara zunubi a rayuwa, sai ka samu al'amuransa suna da tsanani. Kuma wa adamu qada'i hajatihi, zai samu rashin biyan bukatu a rayuwa. Ma'ana idan mutum yana aikata zunubi, ko ya sani ko bai sani ba, suna sa shi cikin kuncin rayuwa, al'amuransa suna zamantowa masu wahala. Shi yasa za ka ga sai kai ta neman wani abu amma sai ka rasa shi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa in na yi zunubi, ko a dabba ta ina ganewa, ko a dabbar da yake hawa. Sufyanu Suri, ina jin in ba na manta ba, cewa yake, ya ce in ya aikata wani abu na kuskure na laifi, ya ce to daga wajen matarsa ma yake ganewa, domin zai yi bankwana da ita lafiya, ba matsala ba komai, amma idan ya dawo zai same ta ta tsube. Saboda Allah ya nuna masa kafara, dole ya nemi gafara a wajen Ubangiji. To amma mu Allah yana nuna mana abubuwa da yawa. Yanzu in ka je motar ka ta mutu, ka zo kai kai ta ki tashi, to ka tsaya ka yi tsam, ka yi tunani, akwai wani zunubi da ka aikata, illarsa ne yake bin ka. In Allah yana son ka da alheri sai ya nuna maka wannan. To amma matsalar mu yanzu, ko mota ta ki tashi, abinda kawai zaka ce, oh, karfen nasara, baka da tabbas. A kai ne baka da tabbas, ba abin nan ba, saboda kai din ma zunuban da kai ka kasa gane wannan al'amari. Duk bayin Allah da Allah yake son su da alheri, in sun yi wani zunubi yakan nuna musu. Duk inda ka samu al'amari ya ma tsanani, koma baya ka yi tunani, akwai abin da yake faruwa. Abu na shida, wahanu kalbihi, zai samu raunin zuciya. Mana zuciyarsa za ta zamanto mai rauni wajen karɓan imani. Duk zuciyar da zunubi ya shiga ya tattaru mata a ciki, to za ta zamanto tana da rauni, raunin ibada, raunin aikata aikin alheri, raunin al'amura waɗanda duk suka shafi za su taimake ka a rayuwar lahira. Zuciyarka ta zamanto mai rauni, amma za ta zamanto mai ƙarfi wajen aikin shaidan, za ta zamanto tana da wannan ƙarfi ɗin. Abu na bakwai shi ne wato hirmanu ta'a wa lazzatiha. Zunubi idan ya yi wa mutum yawa, yakan haramta masa yin ibada, yakan haramta ma ma'abocin wannan aikin yi ma Allah da'a. Don haka ya fi kuzari a wajen saba ma Allah, ya fi wato ba da ƙarfinsa da lokutansa duka. Sannan kuma idan ya shigo ibada, la yash'uru bi lazzatiha, baya jin daɗin ibada. Akwai wanda kamar dole yake sallah, dole. Gashi ko manzo Allah cewa ya Bilal, arihina, arihina bi sala. Manzo Allah, Bilal, in damuwa ma ta zo, manzo Allah baya abin nan, sai ce ya Bilal, ka hutar da mu, sa mana farin ciki mana da sallah, ka kira sallah. Saboda manzo Allah ya ce an sa jin daɗi na da farin idanuna da jin daɗi na a cikin sallah. Wanda ya tara zunubi in ya shigo sallah ba zai ji daɗin sallah ba. Don haka Allah Allah yake a yi maza maza a gama. In kuma shi kaɗai zai yi, to ba zai yi ta yadda ya kamata ba. Abu na takwas, kasrul umr. Zunubi yana sa wato rayuwa ta zama ba ta da albarka, kuma akan taƙaita ta. Wasu malamai suka ce mautul fujua, zunubi yana iya sawa a yi mutuwar take. Kuma wannan ba dalili bane idan ka ga wani ya mutu mutuwar take ka ce zunubi yake aikata. A ba mu aike ka wannan ba, ba wanda ya saka ka ja bakinka akan wanda ya mutu. Amma malamai sun tafi akan cewa zunubi yana sa rashin albarka a rayuwa, yana sa kuma mutuwar fujua. Abu na tara shine at-ta'awudu alal ma'asi. Idan zunubi yayi yawa, to zai samar da ɗan adam ya zama ya sabar da shi akan aikata aikin zunubi. Ma'ana ya riga ma kamar zunubi ya zame masa jiki. Sai dai ku taru ku ta mamaki, shi kan wannan baya jin tsoron Allah ne, baya kaza ne, sai ku ta mamaki. To ya riga zunubin ya masa training, ya yi tarbiyyansa akan haka, don haka ya saba. Idan gari ya waye bai yi zunubi ba, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka sai ya aikata aikin laifi sannan yake samun wannan jin daɗi. Abu na goma, annal ma'asiyata sababun li hawanil abdi ala rabbi. Zunubi Yana sa ɗan adam ya wulaƙantu a wajen Ubangiji. Ma'ana, idan kana aikata zunubi, Allah ba zai ga darajarka ba ko na misƙala zarrati. Ka riga ka tozartu, don haka duk abin da Ubangiji tunda ka wulaƙantu zai iya hawa kanka, kuma Allah zai maka ba tare da ya damu ba. Saboda ai inna akramakum ne indallahi atqakum. Mafi girma da daraja da ɗaukaka a wajen Allah shine mai tsoron Allah. Wanda duk ya zama bai da tsoron Allah, yana da zunubai da yawa, to shine ya zamanto kaskantacce a wajen Ubangiji, don bai da karama, bai da mutunci, bai da girma a wajen Ubangiji. Sa'an nan kuma faduwarsa a wajen Ubangiji abu ne mai sauƙi. Abu na 11, annal ma'asiyata turisu zul. Ita saɓo ko zunubi yana gadar maka da ƙasƙanci. Dukkan mutumin da ya fice wajen aikin zunubi, to baya iya zamantowa mai karamci a idon al'umma. Da haka wani lokacin za ka iya magana, idan zunubanka kowa ya riga ya san ka da aikin zunubi, sai ce ka da Allah ku rabu da shi. Dole ka karɓi kaskanci. In za a kama ka, ba mai ma jaje. Duk abin da zai same ka, za ce wannan ko mutuwa kai ka, za a ji cewa an futa ne. Saboda me? Saboda zunubanka da kake aikatawa. Abu na 12 shine annal ma'asiyata tafsudul aqal wa tutfi'u Nura. Wato aikin zunubi yana ɓata hankali. Naka shi yasa za ka ga mutum da shekarunsa, idan ya zamanto zunubi yake aikatawa, in za ku ba shi abu sai ya rasa hankalin da zai biya fita, kullum a dubulbulce yake. Shi yasa za ka ga masu zunubi da daman su, za ka ga abu ne ɗan kaɗan yanzu nan ya kamata a ce ka bi ka fita, amma sai ya kasa fita saboda a dubulbulce yake, don zunubi yana ɓata hankali. Kamar yadda zikirun lahi yake gyara hankali, kamar yadda aikin ɗa'a yake sa gyara hankalin ɗan adam, haka zunubi yake jawa. Abu na 13, annaha tutabbi'u alal qalb hatta ya, wato zunubi yana sa a yumƙe zuciyar ɗan adam, kamar yadda na ambata ɗazu, a rufe ta har sai zuciyar ta makance, sai tsatsa na zunubi sai ya rufe ta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa zuciya wata abaci tana nan faraƙal, farisal, haka Allah ya halicce ta. Idan kai zunubi sai ya ɗiga a kanta kamar ɗigon tawada, sai ya baƙi. In ka ƙara sai ya ƙara, in ka ƙara sai ya ƙaru, sai ya mamaye zuciyarka, duk wannan hasken sai ya rufe shi. Shi yasa zunubi haka yake rufar da zuciya, ya rufe ta, ya lulluɓe ta, ya baka ƙirin da ita. Wannan shine faɗin Allah, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ubangiji ya ce abin da suke aikatawa yayi tsatsa a cikin zukatansu. Abu na 14, annal ma'asi, zunubai da aikata su suna shigar da mai yin su ƙarƙashin la'ana, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana, alƙur'ani yayi magana cewa masu zunubai, kamar yadda wato manzo Allah yake cewa Allah yana la'antar ma'abota aikata aikin zunubi ta hanyar kore su daga rahamarsa. Zunubi yana jawo wannan. Abu na 15 shine wato minha hirmanul ansi min da'awatin rasul sallallahu alaihi wasallama. Masu zunubai ba sa shiga cikin addu'o'in manzan Allah. Wannan babbar illa ce. Duk addu'ar da manzan Allah ya akan al'ummarsa na alheri, masu zunubai ba sa shiga cikin wannan addu'ar. Ma'ana Allah ya cire su daga ciki har sai sun in tuba. Abu na 16, wato wa minha at-ta'arrudu li anwa'il uqubati yawm al-qiyamah. Zunubi yana ba wa mai yinsa cancantar shiga dukkan wata bala'i da ka sani wanda Allah ya tanada a lahira. Duk wani bala'i da ka sani wanda Allah ya tanade shi a ranar lahira, zunubi yana jefa mai yinsa cikin wannan. Duk nau'in musifa da ka sani wanda Allah ya tanada, duk nau'in bala'in wuta, zunubi yana iya kaiwa ɗan adam cikin wannan. Abu na 17, min adradi zunubi wal ma'asi, cewa daga cikin cutaswar da zunubi yake yi a bayan ƙasa shine yana ɓata ruwan shan mutane, yana gurɓata iska, yana gurɓata tsirrai.
Yana gurɓata gidajen mutane, yana gurɓata 'ya'yan itace. Mu ɗauki riba misali. Malamai suna cewa riba idan ta shiga cikin mutane zunubi ne babba. Yau kuma ga ta yadda ta dawo, hatta abincin da ake ci riba tana rage masa ɗanɗano. Hatta 'ya'yan itace da muke sha riba tana rage mishi ɗanɗano. Hatta nonon saniya da zaka tatsa riba tana rage mishi ɗanɗano saboda bala'in wannan zunubin. Don haka hatta iskar da muke shaƙa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala in zunubai ya yawa ita kanta tana gurɓata. Sai dai mu shaƙe ta kawai a haka, amma tana canzuwa idan babu zunubi ta zamanto naƙiya, safiya, tacacciyar iska kuma nagartacciya. Amma idan zunubi ya yawa yana shiga har cikin iskar da muke shaƙa saboda zunubinta. Abu na 18, wa min ta'asiriha fil ard, yana daga cikin tasirin zunubai. Haka kawai saboda zunubai sai Allah ya buɗe wani ɓangaren ƙasa ya ce ya rubza, sai a samar da girgizar ƙasa. Zunubi yake jawa wannan, wato zalzal, girgizar ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda zunuban mutane yakan sa ƙasa ta yi girgiza. Sa'annan kuma yakan kawo naqsun samarat, rashin 'ya'yan itace. Da shekaru 40 nan baya ko wani abu mai kama da haka, makiyayi a daji yake shan gwandar daji ya rayu, gwanda ta daji, saboda albarka. Yanzu zunubai da suka zo duk waɗannan sun tashi. Yanzu in kana son shan mangoro sai dai ka kira a masa aure, saboda me? Amma da in ka sha ka jefar 'ya'ya kawai zai albarka ce. Zunubai yanzu sun sa cewa hatta 'ya'yan itace Ubangiji ya tada su saboda zunuban mutane. Ruwan sama yana tauyewa. Amwal, dukiya. Wala Allah wasu mutane za su tunanin cewa to ai dukiyar da take Najeriya yanzu misali ko take duniya ta fi ta da. To ka ɗauki shekara abin nan shekara 60 nan baya, ka ɗauki misali ko shekara 40 ko 50 nan baya, waɗanda suke masu shekaru sun sani cewa dukiyar da ake da ita a ƙasar nan yanzu idan an ɗauki dukiyar da ake da ita a wannan ƙasar ta ninka waccar sau kusan 100 ko fiye da haka. Dukiyar da ake, ba na jin cewa mutane ba za su yarda da haka ba, za su yarda da cewa dukiyar yanzu idan ka ɗauki ta da ka auna ta yanzu, ta yanzu ta ninka wancan kusan sau 100 ko ma fiye da haka. To amma ka ɗauki albarkar kuɗin wancan lokacin kuma ka zo ka haɗa shi da albarkar yanzu. A yanzu ne fa za ka cika aljifinka da kuɗi ka shiga kasuwa sai ka rasa mai kasaya. Amma akwai yanzu manyan ma'aikata tsofaffi da ake biyan su naira 30, kai bai ma haka ba, a ciki za su ciyar da iyalansu kuma su taimaki yan uwa, sannan kuɗin yana nan da albarkarsa. Zunubi idan ya zo komin dukiyar ku sai ya mai da ita ba shi da albarka. Kuma wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Ana da dukiya da yawa amma albarkar ya tafi. Abu na 19, wa min uqubatiha annaha tutfi'u fil qalbi narul ghira al mahmuda. Zunubi yana sa wutar da take furuwa a cikin zuciyar ɗan adam na kishi, to idan zunubi ya shigo yakan kashe wannan wutar. Saboda ya kamata mutum ya zama yana da kishin kansa, yana da kishin matarsa, yana da kishin al'amura. To amma zunubai idan suka zo sukan kashe maka wutar kishi, matarka ma sai ya zamanto baka kishinta. Saboda ko ina ma za ta iya shiga ba tare da ka damu ba, komai ma za ta iya yi, saboda wannan kishin zunubi yana kashe shi. Ka zamanto kana kishi akan bin Allah, sai ka zamanto baka da kishi ga addininka amma baka kishinsa saboda zunubai. Sai zamanto kawai so addini wani abu ne kawai kana kallon wanda ya ma damu da shi ya damu da shi ne, a kai ba kama da kishin addinin. A ofishinka ba addini, a kasuwancinka ba addini, a rayuwarka babu addini, a auratayyarka babu addini, a dukkan sauran al'amura ka janye su gaba ɗaya saboda ba ka da kishi. Zunubanka ne suka jawo maka ya zamanto ba ka kishin abin da Allah yake kishinsa, ba ka kishin abin da zai yi maka amfani. Abu na 20 da zunubi yake jawa shine zihabul haya, Yana tafiyar da kunya. Kuma manzo Allah cewa yake alhaya'u la yati illa bi khair. Kunya ba abin da take jawa sai alheri. Duk inda ka samu mutum mai kunya, to za ka samu alherinsa yana da yawa. Idan ka samu mutum maras kunya, ai shi sa manzo Allah ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'ummata za a musu afuwa illa almujahirin, sai mutanen da suke bayyana zunubin su a fili. Aka samu wani yana cewa bai jin kunyar kowa saboda ya riga ya sama ga abin da yake, ba na jin tsoron kowa, ban jin kunyar kowa. Wannan illa ce, zunubi ne yake jawo maka haka. Kuma illarsa tana samuwa a rayuwarka. Duk mutumin da zai fito gaban mutane aikin zunubi, to ko ya tuba ma Allah, wani tabo yana bin sa a baya. Tsakaninsa ne da Allah babu laifi, idan ya tuba Allah zai yafe masa. Amma su mutane in an zo ana bincikar rekod ɗinsa, sai ka ji wani na cewa kwanan nan fa yake kaza, saboda illar wannan zunubin. So an riga an maka illa da cewa mutum ba shi da kunya. So zunubi yana tafiyar da kunyar mutum. Abu na 21, annaha shi zunubi yana lalat ko yana raunanar da zuciya. Raunana ta da yake shine zai zamanto baka ganin girman Allah, mana zai raunana maka ganin girman Ubangiji. Shi yasa Aisha take cewa aqillu zunub, ku karanta zunubi, kar ku yadda ku yi zunubi, ku karanta shi, in ma an samu ku rasar da shi, kar ku yi shi, saboda babu abin da ya fi ma ɗan adam alheri kamar ya gamu da Allah bai da zunubi. Ba abin da ya fi maka alheri kamar ka gamu da Allah ranar tashin alkiyama a ce baka da zunubi. Wannan shi ya fi maka komai alheri. Shi yasa Aisha take cewa ku karantar da zunubi, in ma an samu ku rasar da shi, ya zamanto babu shi. To shikenan idan mutum ya zamanto yana aikata aikin zunubi, to shikenan zunubi zai sa shi ya rinka ganin ƙarancin Ubangiji. Shi yasa malamai suke cewa kar ka kalli ƙarancin zunubi, ka kalli girman wadda kake ma zunubin, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kada Allah ya same ka a inda ya hana ka, kar kuma ya rasa ka a inda ya ce ya same ka. Ma'ana kuma ka san mutum ko baban shi ne ya ce kar in same ka a wuri kaza, ko oganka a ma'aikata ya ce kar fa in same ka a wuri kaza, to inda ya hana kan nan sai ya same ka a gurin, me zai faru? Inda kuma ya ce ka yi sai bai same ka a gurin ba, me zai faru? Idan an rasa ka inda aka ajiye ka, watakila kwairi, ba abin da ma'aikaci ya wasa kamar kwairi a fayil ɗinsa, ko? To yin Ubangiji ne zai rubuta kwairi ya sa a fayil ɗinka, ya za a yi? Fi mushkila, cikin wannan akwai matsala. Saboda haka zunubi yana sa ka daina ganin girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na 22 yana daga cikin uƙubar zunubi, yana jawo wato ka manta da Allah, ko kuma Allah ya manta da kai, kamar yadda ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun manta da Ubangiji sai Allah shi ma ya bar su, ba ruwansa da su. So zunubi yana jawo wannan al'amarin. Abu na 23 shine daga cikin uƙubar da zunubi take jawowa, wato yana fitar da mutum daga dukkan wani abu da ka sani na kyautatawa. Zunubi yana fitar da kai daga da'ira ta ihsani, ya hana ka samun ladan da Allah yake ba masu kyautata masa, kuma ya fitar da kai daga imani, musamman zina ko sata. Saboda annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Kaga kenan yanzu imani an cire mashi a daidai wannan lokacin. In ma dai za a dawo maka da shi bisa sabanin da malamai suke ta yi akan wannan, amma dai karan farko lokacin da kake aikata wannan zunubin babu imani tattare da mutum. Abu na 24 shine daga uƙubar zunubai suna gusar da ni'ima. Ma'ana arziki ne kake da shi sai zunubi ya rinka tafiyar da shi. Manzo Allah ya karara ya fito ya ce mutum zai aikata zunubi sai Allah ya haramta masa arziki. Wani lokaci sai kai kwangila misali, amma zunubin ka sai hana gwamnati ta biya. Kuma duk yadda za a kawo fayil din wallahi zai tafi, ba za a yi ba. Zunubai suna daga wannan. Sai ka tara arziki kuma sai Allah ya tafiyar da shi. Zunubi yana jawo wannan, yana sa ɗan adam a haramta masa. Wani nassin ma ce yake halalin ka ne Allah yake haramta maka, halali Allah yake haramta maka shi.
Abu na 20 da wato abin nan biyar daga cikin uquba, zunubi yana sa kuncin rayuwa. Ubangiji ya faɗa yana cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Waɗanda duk suka kawar da kai daga wannan alƙur'ani, to zan ba su rayuwa, rayuwar da take da kunci. Zunubi yana jawo kuncin rayuwa. Abu na 26 daga cikin uqubar, cewa mai zunubi kullum Allah yana jefa masa tsoro, bai cika samun nutsuwa a cikin rayuwa ba. Sannan na 27 yana daga cikin uƙubar, wato zunubi yana kawo katsewa tsakaninka da Ubangiji. Allah zai katse duk wani sabab, wato duk wata alaƙa baka ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai fitar da mutum daga cikin wannan. Abu na 28 shine yana daga cikin uquba, wato zunubi yana shafe albarkar rayuwa. Jama'a, yanzu idan an kula cewa da yawa daga cikin mutane yanzu in gari ya waye har faduwar rana, in ka tambayi mutum me yayi, sai kasa lissafa maka komai, saboda albarkar rayuwa ta tafi. Da yawa mutane za ka tambaye su, yau da safen nan har zuwa faduwar rana ka kwanta, wace riba ka ci, me za ka gaya ma Ubangiji? Jama'ar musulmi, ya kamata kowa ya zamanto cewa a cikin rayuwarsa yana da wani abu da zai yi tinƙaho da shi a wajen Ubangiji, ko don tsoron Allah da ya ji, ko don wani aiki da ya yi, aikin da ya zamanto na za ka fito kai alfahari da shi a gaban Ubangiji saboda ɗahar kan Ubangiji. Mun ga irin wannan misalan mutanen Ashabul Kahfi, mutum uku ne dutse ya rufe su, amma kowa ya fito ya nuna ma Ubangiji ya yi wani aiki ba na wasa ba a cikin rayuwa. Haka ne ko? Allah ya fitar da su daga hali. Kowane mutum daga cikinmu ya tanadi wani abu na bijinta wanda zai iya buga ƙirji a gaban Ubangiji ya yi shi don Allah, wanda in ya shiga problem a rayuwa zai gaya ma Allah ya ce, dan abin da na yi ya Allah kamun kaza. Ɗaya daga cikin waɗancan mutanen cewa ya yi ya kyautata ma iyayensa, don haka Allah muna amfani da wannan abin da na yi na tinƙahor kwana ban yi bacci ba, ina tsaye da abincin iyayena, na hana kaina ci, na hana matata ci, na hana 'ya'yana ci, sai sun ci, kuma na kasa tasan su. Wannan aiki ne babba wanda Allah wanda ya alfahari da shi, ya tawassuli da shi, kuma Allah ya fitar da su. Wani kuma mata ce fata yake so har ya tsuguna akan kafafuwanta yana son ya zina da ita. Ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka sa zoben da ba naka ba. Ya haƙura ya ƙyale ta. Ya kai ya alfahari da shi a gun Ubangiji ko bai kai ba? Ya kai. Wannan kuma amana ce wanda aka bashi ta dukiya, ya riƙe ta ta hayayyafa, mutumin ya dawo ya ce ya mayar masa. Su uku nan suka yi tawassuli. Yanzu mu dan Allah me za mu nuna ma Ubangiji mu yi tinƙaho idan problem ya same mu a rayuwa don mu tawassuli da wannan aikin? Ya kamata kowa ya zamanto yana da abin da zai yi akan wannan al'amari. Shi yasa ana aka ce dole ya zama daga cikin uƙubar zunubi shine yana katsewa, yana saka ka katse tsakaninka da Ubangiji. Abu na 28 shine kamar yadda na ambata cewa yana shafe albarkar rayuwa, saboda rayuwar za ga cewa kamar babu wani abu takamamme, saboda kowa in ka tsayar da shi kana tambayansa me yayi a yau, menene abin da ya samu a yau, me ya gabatar a yau, sai ga rayuwar ga yadda ta zama. Abu na 29 yana daga cikin uquba cewa musifa tana iya afka ma ɗan adam a kowane lokaci. A kowane lokaci mai zunubi Allah yana iya afkar da shi cikin wani abu, domin kullum yana fusata Ubangiji. Ranar da fushin Ubangiji ya afkuto, komai zai iya faruwa da shi. Mu ji tsoron wannan. Abu na 30 shine cewa shi wannan zunubin yana gusar da ni'imar da mutum yake ciki a yanzu, kuma tana hana ɗan adam samun wata ni'imar ta gaba. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala yana iya yanke ni'imar da mutum yake da ita a yanzu, kuma ya haramta wata zuwa ta gaba. Kaga kenan ɗan adam ya shiga wani hali. Waɗannan su ne illoli a gurguje. To amma kuma dole za mu faɗi mafita saboda babu lokaci. So daga cikin mafita wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya sa idan ɗan adam yana son da ya samu kansa cikin waɗancan abubuwa guda 30 da muka ƙirga, to akwai mafita da ba za su kasa 40 ba. 30 da wani abu a duniyar nan Allah yake fitar da kai, guda biyar kaɗai sai sun ji sai ka je lahira. Kuma wannan guda biyar ɗin da Allah zai cire ka a ciki sun ishe ka komai. Guda 40, guda 30 ɗin nan duka a wannan duniyar Allah zai yi maka su idan ka nisanci zunubi. Na ɗaya, iqamatul muru'a, wato Allah zai tsayar ma da mutunci. Duk mutumin da ya hana kansa aikin zunubi, Allah sai ya mutunta shi a idon mutane. Kowa sai ya ganka, muru'arka, mutuncinka, ƙimarka, darajarka sai an tsare maka ita. Duk wanda yake aikata aikin zunubi kuwa sai ka samu faɗuwar daraja a gurinsa. Kowaye. Idan misali sarki zai yi abin da bai dace ba na zunubi, to sai dai a yi ta masa da baki ana cewa ai kai ne kaza, amma kana wucewa za ce ai da Allah, ko dai ba shi ba ne. Muru'a da kima da daraja ta faɗi. Idan ka nisanci zunubi, Allah zai kare maka wannan muru'a. Sa'an nan abu na biyu shine Allah zai tsare maka mutunci. Kamar kusan abu ɗaya suke tafiya, da muru'a da al'irid kusan abu guda ne, amma muru'a shine mutuntaka ko 'yanci ko dama, amma wancan mutunci ne kai tsaye Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tsare maka su. Abu na uku shine wato hibzul jah. Allah zai tsare ma daraja. Aljah wata daraja ce wanda mutum yake da ita saboda biyayyarka ga Ubangiji. Darajar nan Allah zai ci gaba da tsare maka ita. Ba zai barka ka tozarta ba, ba zai sa wasu su wulaƙanta ka ba. Darajar sai ta zamanto tana nan saboda aikata aikin alheri da kake kuma ka nisanci wato zunubi. Abu na huɗu shine siyanatul mali allazi ja'alahu Allahu qiyaman linnas. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tsare maka dukiyarka, wacce ita dukiya a cikinta ne Allah ya sanya wa mutane rayuwa. Duk abin da ka samu in dai kana bin Allah, to sai Allah ya sanya mishi albarka, kuma sai ya tsare maka wannan dukiyar. Shi yasa duk abin da ka neme shi ta hanyar halal kuma ka same shi ta hanyar halal, to babu shakka Allah shi ne zai yi maintaining din wannan abun, ba ma ƙarfinka ba dabararka ba. Allah shi ne zai tsare maka waɗannan al'amura ɗin. Abu na wato na biyar shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa maka mahabbatul khalq. Allah zai sa maka soyayyar mutane. Duk bawan Allah salihi nagartacce, to sai Allah ya sanya soyayyarsa a kansa. Idan Allah ya sanya maka soyayyarsa a kansa, Jibrilu yake kira ya ba da wannan umarnin, domin Jibrilu shine na kusa-kusa daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya soka, to kiran Jibrilu yake sai a ba da sunanka a ce wane dan wane a wuri kaza, ni Allah ina son sa. Allah zai tabbatar maka da wannan soyayyar saboda ka nisanci aikata aikin zunubi. Zai tabbatar ma da wannan soyayyar, ce Jibrilu ina son sa, wane da dan wane ina son sa. Sai Allah ya ce ma Jibrilu ka so shi. Umarni kawai za a bashi, ka sa soyayyarsa a ranka. Haka Jibrilu zai so. Bayan haka nan sai Allah ya ce to mala'ikun sama ta bakwai, sama ta shida, sama ta biyar, sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya, dukka ba su sunan wannan mutumin. Duk mala'ikun a ba su. Wace irin daraja ce wannan? Saboda ka nisanci zunubi, saboda ba ka aikata aikin zunubi, Allah zai tabbatar da wannan soyayya. Sannan a wannan duniyar za a ce duk mutanen kirki sai a sa musu soyayyarka. Shi yasa za ka ga bayin Allah nagartattu, ko ka san su ko baka san su ba, labarin su kake ji sai ka musu soyayya. Domin haka Allah ya ce, saboda sun nisanci zunubi sai Allah ya ɗauki soyayyar ya sa. Haka kuma mai zunubi, ko ka san shi ko baka san shi ba, sai Allah ya sa ƙiyayyarsa a zuciyarka bayan da za ka yi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Abu na shida shine salahul ma'aish. Mai aikata aikin kirki wanda ya bar zunubi, Allah zai kyautata rayuwarsa. Duk abin rayuwa, da abincinka, da abin sawarka, da kayan hawanka, da duk abin da ka sani, Allah sai ya kyautata shi. Duk wani abin da zai taimaka maka rayuwa na ci ko sha ko sutura ko dukiya ko wani abu, Ubangiji sai ya sa kyautatuwar wannan abin a ciki. Allah shine zai sa kyautatuwar wannan al'amarin a ciki. Banda wannan, abu na bakwai shine arahatul badan. Allah zai baka hutun jiki. Zunubi yana sa gajiya, yana sa rauni, yana sa nauyin jiki, yana sa kasala. Ba za ka tashi ka ji daɗin jikinka ba. Amma biyayya ga Allah tana kawo rahatul badan wa rahatul bal, wato hutun jiki da kuma hutun abin da ya shafi halayya na rayuwa. Ba kuɗi ba ne hutu. Kuɗi wani lokacin ma matsala ce. Abinda suke sa maka sai su hana ka bacci, tunaninsu ya ta damunka. Za ka ga mutum yana ƙunshe cikin bargo, amma an ka kira sunansa ka je na ƙarfe 1 dare, wani ya dai ka ce na, saboda babu kwanciyar hankali. To Ubangiji ya wannan cewa duk mutumin da ya tsoraci Allah ya bar aikata aikin zunubi, to za mu ba shi rahatul badan wa rahatul bal. Sannan kuma wato abu na takwas shine za mu ba shi quwwatul qalbi, ƙarfin zuciya. Ƙarfin zuciya wajen tsayawa akan bin Allah. Sai ai ta sallah kana nan kyam, wani ya ta mamaki, shi wannan bayi da aiki ne sai sallah. To sai ga wani shi kuma daga ya zo sallar buƙata yake maza maza ya gama ya tafi. Amma kai kana nan kyam saboda quwwatul qalbi, Allah ya karfafi zuciyarka da bin Allah, ya ƙarfafa maka zuciya. Shi yasa zaka ji magabata, wani zaka ji kafas abin nan, annabi ana cewa kafarsa tana kumbura saboda tsabar tsayuwa da daddare. Akwai wani magabaci daga cikin magabata wanda Usaimin ya kawo shi a cikin Tambihul Afham na littafinsa da ya magana Sharhul Umda, ya kawo kissar wannan mutumin cewa ciwo ya kama masa kafa, kuma ciwon kamar kansa ne. Tun wancan zamanin aka ce in ba a yanke kafar ba ciwon nan zai shiga har abin nan ɗinsa. Saboda haka likitoci a wancan lokacin suka ce sai an yanke kafar. Amma akwai wani abu da ake bayaswa za a sha shi, kafar za ta, idan an sha zafin ciwon zai zama ya sauƙi tun zamanin wancan lokacin. Sai ya tambaye su ya ce idan an zo an bashi wannan abun yana cikin hankalinsa ko dai hankalinsa zai bata? Suka ce hankalinsa zai bata don ba zai ji zafin ba. Sai ya ce musu ba zai sha abin da hankalinsa zai bata ba don hankali yana da tsada. Shi ba zai sha wannan abun ba, hankali yana da tsada don haka ba zai sha shi ba. To yanzu ya za a yi in ba a yanke ba ciwon nan zai kashe ka? Ya ce to su bari sai ya shiga sallah. Idan ya shiga sallah sai su kama kafar su yanke, ba zai ji ba. Aka tambaye shi saboda me? Yace zuciyarsa tana wajen Ubangiji. Kuma hakan ya faru. Da ya shiga sallah ya tafi sujjada kawai sai suka gutsure kafar. Da ya taso sai ya ga babu kafar. To yanzu da Allah irin waɗannan mutanen kana son ka haɗu da su ko? Kaga yadda suke. Quwwatul qalb, ƙarfin zuciya akan bauta ma Ubangiji da miƙa ma Allah duka al'amarin duka gaba ɗaya. Banda wannan abu na 10 ko na 9 shine ɗibun nafs. Za ka samu tsarkakakkiyar rai, ma'ana ranka kullum za ta zamanto tana cikin daɗi. Domin mutumin da bai da zunubi, Allah yana sauƙaƙa masa al'amura, rayuwarsa za ta zamanto cikin sauƙi ba tare da wani abu. Abu na 10, na'imul qalb, zuciyar za ta samu ni'ima irin ta imani. Duk wanda ya nisanci zunubi zai samu wannan fa'idar. Abu na 11 shine inshirahu sadar. Ƙirjinka ba zai zamanto mai kunci ba. Akwai haka kawai sai ga mutum yana cikin damuwa, yana cikin ka rasa ma menene. Wani ma haka kawai za ka ga cewa yana gaba da wani. In an tambaye shi me ya faru tsakaninka da wani, ba komai. Ka ba komai, ba komai, haka kawai kake jin haushin mutum babu dalili. So wannan shine kunci irin na zunubi. Amma malamai suka ce in ka zamanto maras zunubi to kana samun inshirahu sadar, wato buɗewar ƙirji.
Sannan abu na 12 shine al'amnu min al-makhawif. Za ka samu aminci daga dukkan wani tsoro. Mutane za su yi ta tsorita da talauci da wane ne da wane ne, za su yi ta jin tsoro. Kai sai ga kawai baka da wata damuwa, in ka samu ka samu, in baka samu ba shikenan, kana cikin aminci, kwanciyar hankalinka, saboda ka nisanci wannan zunubai din. Sannan duk wani fasiki a duniya baya baka tsoro, duk wani fajiri ba zai tayar maka da hankali ba da fajircinsa. Saboda me? Saboda wannan imani da kake da shi da nisantar zunubi. Daga cikin fa'idar da ake samu, abu na 13 wato shine ƙillatul hammi wal ghammi wal huzun. Waɗannan cututtuka ne a cikin zuciya: takaici, baƙin ciki, damuwa. Duk wanda zuciyarsa ta haɗa waɗannan abubuwa, to bacci yana masa wahala, rayuwa mai daɗi tana masa wahala, akwai kunci, akwai baƙin ciki, akwai takaici. Duk waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala yakan fitar da su daga zuciyar wato wadda ya nisanci aikata aikin zunubi. Sannan abu na 14 shine izzun nafs. Rai tana samun buwaya, sai ka ji komai kana jin ka da ƙarfi, saboda ba ka da zunubi, ba ka da tsoron kowa, ba ka da damuwa. Wato da Allah ya ce walillahi al'izza wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah zai baka wannan buwayar, zai baka wannan ɗaukakar, zai baka wannan girmar. Sannan kuma Allah zai kuɓutar da kai daga ɗaukan ƙasƙanci. Sannan abu na 15, zai baka tsari ga hasken zuciya na imani. Allah zai tsare maka wannan hasken, kamar yadda muka faɗa, zunubi yana lalatar da wannan haske ɗin. Sannan kuma yana kore maka dukkan duhu na wannan zunubi ɗin. Ma'ana hasken imani ko hasken tuba da kai ma Allah, saboda baka aikata aikin zunubi, zai tsare maka wancan haske na imani, kuma zai kore maka wancan duhu na aikin sabo. Abu na 16 shine taisirur rizq alai min haisu la yahtasib. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa maka arziki, saboda ai arziki Ubangiji zai kawo maka shi ta inda baka tsammani, saboda baka zunubi. Nassin Qur'ani haka ya faɗa: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda ya nemi aikin gwamnati yana tsammanin ta nan zai samu arziki, amma watakila kuma ba ta nan bane, komai yana iya faruwa. Wani kuma zai je kasuwa da jarinsa da komai, ya kama shago, amma ba a nan ne arzikin yake ba. Allah ya ga dama sai karar da jarin a nan, ya fitar da shi daga kasuwar, ya kore shi, amma kuma an kore shi ne zuwa wani guri can inda zai je arzikin. To kai sai Allah ya sauƙaƙa maka hanyar arziki, saboda ai malamai cewa suke da arziki da talauci da ɗan adam duk ba sa ganin juna, Allah ne ya watso su duniya kawai, ce kowa ya tafi. Saboda haka in kai dace kuka yi kicibe sai kai kuɗi, in kuma kai samu kuɗin kuma nan ma talauci yana can, kuka yi kicibis za su watse. Duk haka ake tafiya, saboda kowa baya ganin ɗan uwansa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala haka, amma ya ce in ka nisanci zunubi zai sauƙaƙa maka hanyar arziki ta inda baka tsammani, Allah zai kawo maka shi. Abu na 17 shine tashilu ta'a, zai sauƙaƙa maka yin ɗa'a. Don haka duk aikin ɗa'a za ka samu kanka a ciki, saboda wai kullum yassar lima khuliq, kamar yadda annabi ya faɗa, duk wanda ka ga Allah ya kore mishi hakan Allah ya ga dama. Saboda za ka ga wani yana ta jin wahalar ibadar da kake, yana kalla maka wahala, kai kuma a cikin ibadar kake samun jin daɗi. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. To zai sauƙaƙa maka yi masa da'a shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 18, taisirul ilmi. In kana neman ilmi baka aikata aikin zunubi, ilmi zai zama mai sauƙi a kanka. Allah zai tara maka shi, ma'ana zai baka riko, zai baka shi mai amfani, saboda baka da abin nan, baka da zunubai. Abu na 19 shine sana'ul hasan minan nas. Duk mutumin da ya zama nagari, to sai Allah ya sa mutane sun ta yabonsa, ko ba sa so dole sai an jinjina ma. Rabuwa da kai ba alheri, mutane ba za su so rabuwa da kai ba. Kuma duk wanda ya buɗe baki sai ya faɗi magana ta gari a kanka.
Wannan ɗa'arka ga Allah, Ubangiji ya mai da kai soyayya a idanuwan mutane. Abu na 20 shine kasratu du'a. Duk mutumin Allah da bai aikata aikin zunubi, to yana samun yawan addu'ar mutane. Wane Allah ya kiyaye shi, wane haba, ai Allah ya masa kaza, ai Allah masa kaza. Saboda me? Ɗa'arka ga Allah da ayyukanka nagartattu. Kamar yadda mai zunubi yake samun munanan addu'o'i a wajen mutane, haka kuma kai za ka samu alheri. Sannan abu na 21, Imam, lokacinmu yana abin nan ko? Mu je ko? Kura minti 5? Na. To time keeper ko? Saboda haka abu na 21 shine wato jin daɗi na rayuwa, jin daɗi da za ka samu cikin dukkan abubuwan da kake aikatawa, kuma kana da mahabba, ma'ana kana da kwarjini. Allah zai sa kwarjini a kanka, wato akan idanuwan mutane. Banda wani abu na 22 a gurguje shine intisaruhum. Mutane za su taimake ka, kuma mutane za su baka kariya. Abu kaɗan in ya taɓa ka za ka ga cincirin don mutane saboda ɗa'arka ga Allah. Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba. Mana mutane ne da kansu za su yi ta kaiwa gudumawa iri daban-daban. Duk abin da ya same ka, kowa da mai shi da mara shi, da mai mulki da mara mulki, da talaka da wanda yake da shi, kowa sai ya yi ƙoƙarin jefa maka wani abu na taimakon addu'a ko na wata gudumawa ko wani abu, saboda salihancinka da nagartarka. Allah ne zai cusa musu wannan, ba wai dan ƙarfinka ba, a'a, dan gudun abin da kake na aikata aikin zunubai. Abu na abin nan na 23 shine sur'atul ijabati du'a. Bawan Allah nagartacce da ya nisanci zunubi, in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yana gaggawar karɓa. Wani yana daga cikin babban abin da kake ganin bayin Allah magabata in sun yi addu'a sai Allah ya karɓa. Za a yi ta baka labarin ya ɗaga hannu ya ce kaza Allah ya yi, amma watakila kai kai ta yi kuma ka ce to an ce in an yi za a karɓa. Yanzu ko ya hayu ya ƙayyumu da aka ce sunayen Allah ne mafiya abin nan, duk wanda ya roƙo za a amsa. Sai wani ya zo ya ce maka yayi ta yi ba a karɓa ba, shi bai gani ba, tare da cewa ƙofofin da ake amsa addu'o'i iri uku ne. Wala Allah irin wacce ka sa ba ta wannan hanyar Allah ya amsa maka ba, ya amsa maka ta wata hanya ta daban. Amma dai manzo Allah ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewar za a amsa muku. To guje ma zunubi da tuba ma Allah yana daga cikin abin da yake nuna gaggawar amsa maka addu'a. Sa'an nan kuma abu na 24, wato yana gusar da abin da muka ce talauci da kuma wofantuwarka daga barin Allah. Allah yana kare ka daga talauci kuma yana kasantar da kai tare da shi, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na 25 shine qurbatul mala'ika. Duk salihin da baya aikata zunubi, mala'iku suna kusa da shi, mana suna kusantarsa da shi, suna zama tare da shi. Saboda me? Salihancinsa. Don mala'iku ba su san mutumin da yake irtikabi alal ma'asi, wato mutumin da yake aikata ayyukan zunubai, mala'iku ba su son wannan. Abu na 26 shine shaidan zai nesa da kai. Domin kanan ka zamanto bawan Allah nagartacce, to shaidan baya kusa da kai. Waɗannan dukkan su mafita ne, saboda babu lokaci kuma ya kamata ne da'a dan an ce minti 5, amma zan faɗi wasu da suke wato a lahira ake samun su. Idan ka nisanci zunubi, Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da zai ma ranar mutuwa. Allah zai turo mala'iku tun daga duniya, ba su cire ranka ba sai sun maka albishir da aljanna. Daga wannan duniyar za su maka albishir. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi istiqama suka tsaya akan dokokinmu, to za mu musu albishir, za mu turo mala'iku su gaya musu ba tsoro, kar ka ji tsoron komai, kar kai baƙin ciki, za ka tafi wajen Ubangiji. A wannan duniyar mu ne majibintarka, kuma yanzu lahira za ka tafi gurinmu. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Ta farkon da ta ƙarshen duka tamu ce, duniyar da lahirar duka tamu ce. Wannan yana daga cikin albishiri da duk wanda ya nisanci zunubi Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa. Banda wannan kuma shine Bi annahu la khawfa alaihim, babu tsoro a kansu, babu kuma tsoro a kansu. Sannan ana musu albishir sun fita daga wani kurkuku, don zaman duniya kurkuku ne a wajen mumini. Yanzu mun fitar da su daga gidan kurkuku, sun zamanto 'yantattu, za su je ne kawai su ta shan bacci kafin tashin alkiyama. Banda wannan, idan ranar alkiyama ta kasance, ranar alkiyama idan ta kasance, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tsare su daga zafin rana da ake cewa rana za ta kusanto kwakwalen mutane, kansu yana tafasa, wasu suna zufa, wasu suna wane ne. Waɗannan bayin Allah da suka zamanto ba su zunubi, Allah zai musu kangi tsakaninsu da wannan wato zunubai ɗin. Sa'annan kuma banda wannan, Allah tabaraka wa ta'ala wato a gabansa a ranar tashin alkiyama, Ubangiji zai ba su littafinsu a hannunsu na dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ubangiji ya ce waɗannan da sannu za a musu hisabi da sauƙi. Fatar mu shine Allah tabaraka wa ta'ala ya mana hisabi mai sauƙi. Waɗannan abubuwa da muka ambata, Allah ya ba mu ikon wato nesantar waɗanda Allah yake son mu nesanta, waɗanda kuma yake son mu aikata, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Da wannan muke muku sallama, muna muku fatan alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu cikin alherinsa. Allah ya muku albarka, ya mana albarka, Allah ya albarkace ku.